أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم فتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نبي كتابي قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي متنتم بلقائك ودردا بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسر بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke yi na falalar Ramadan a cikin littafin tafsirin Sheikh Abdul Wadud, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba allazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda kuka imani, an wajabta muku yin azumin Ramadan, ma'ana ba ku kaɗai ba ne, mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma ta ma'ana akwai annabawa da suka wuce al'ummarsu, Allah ta'ala ya wajabta musu yin azumi la'allakum tattaquna, ma'ana dan ku ƙara jin tsoron Allah. Shi azumi idan mutane Ramadan ya zo, wasu kan tuba daga dukkan wasu abubuwa da suke na laifi a shiga azumin watan Ramadan din. Bayan kuma watan ya wuce, babban mizani da ake duba, idan azumin ya wuce mutum ya koma sabo, to azumin shi bai karu ba. Idan ya zama ko mutum ya tuba ne Ramadan ya wuce ko bayan sallah, ma'ana Ramadan ya wuce bai koma kan sabon da yake ba, to lalle azumin sa ya karɓi kuma yana cikin bayan Allah wanda aka yanta. Shi babban mizanin sa, domin Allah ce ana shi da saujin tsoron Allah. To shi malai ke cewa wa akhraja Malikun wa bana Abi Shaybata an Ibn Umar qala yasumu shahr Ramadan mutatabi'an man afdaru min maradin aw safarin. Ma'ana Ibn Umar yake cewa azumin watan Ramadan da ake yi ma'ana a jere, to wanda ma'ana ya zama a cikin azumi ko tafiya ko rashin ta sa ma'ana ya ajiye azumin, to shi ma zai sha jere ne. To sai ya zama a hadisi da muka wuce a baya cewa in mutum ya ga dama zai sha jere, idan kuma ya ga dama zai shi ma'ana ya rarraba, ya kowane an ba da umarni akan yi, wanda mutum ya zaba sai yi. Wa aka raja Sa'id ibn Mansur wal Bayhaqi an Anas annahu sa'ala an qada'i Ramadan fa qala inna ma qala Allah ta'ala fa iddatu min ayyamin ukar fa iza ahsal iddata fala ba'sa bi tafari. Anas ya ce shi ya tambaya, ya yi tambaya kan ramuwa azumin watan Ramadan. To cewa abin da Allah ta'ala ce dai ma'ana fa'iddatu min ayyamin ukar, ku ƙirga kwanakin da ku sha ma'ana sai ku rama. To abin da ake so mutum ya kiyaye abin da kai ce to ina ganin ko uku da ko huɗu to an samu matsala, mutum da ya kiyaye ko ne na kusa da shi ya gaya mai cewa na sha azumi kaza. To babu laifi idan mutum ya zo ramawa ya rarraba azumin, ba sai ya yi shi a jere ba, da an samu wannan rangwama. Wa akhraja ibn Abi Shaybata wa Daraqutni an Ibn Abbas bi qada'i Ramadan sum kayfa shita wa qala Ibn Umar sumhu kama afdartu. Abdullahi bin Abbas ya ce akan ramuwar azumin Ramadan kai azumin yadda ka so, ramuwar in kaga za ka yi shi a jere, in kaga za ka raba yayi. Shi Ibn Umar ya ce kai azumin kamar yadda ka sha. Idan ka misali a ce kwana uku ka sha a jere, to kai ma ka kai kwana uku a jere, ma'ana duk wata kafa da za ba mutum ya wasa an toshe ta kenan. Shi yasa ga rangwame nan Abdullahi bin Abbas ya ce zaka iya yadda ka so, shi ma Abdullahi bin Abbas ya ce zaka yi daga shi kuma Abdullahi bin Umar ya ce a'a, abin da ke faruwa kawai yadda kai kawai kai, to duk da ka ɗauka duk yayi sawa'u. Wa kharaja Abdu bin Humayd min dariqi Abil Buhtari qala qala Ubaidatu idza safara rajulu wa qad sama fi Ramadan falyasum ma baqiya thumma qara hadhihi al-ayati faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Qala wa kana Ibn Abbas yaqulu man sha'a sama wa man sha'a afdara. To shine yake cewa Ubaidatu yake cewa Idan mutum ya tafiya a cikin watan Ramadan, kuma gashi ana yin azumin watan, kuma yana yin azumi na watan Ramadan din, ka yi tafiya kuma kana azumin watan Ramadan, to saboda haka idan ka tabbata ka sha ruwa, to kai azumi abin da aka biyo ka bashi. Sai karanta wannan ayar, domin Allah ta'ala ya ce faman shari'a kuma shara falesun, duk wanda ma'ana ya ga wata daga cikin ku to ya azumi, ko kuma a ka ji an ce an gani aka yadda cewa waɗanda suka faɗa cewa adalai ne su aka sai azumi. Shi kuma Ibn Abbas ya ce idan an zo biyan azumin wanda ya so, to haka idan tafiya ta kama wanda ya so ya azumi, wanda ya so kuma ya sha ruwa, duk ɗaya ne, tunda dai ka tabbata dai ba za a yi maka ba sai ka biya bashi. To saboda haka rangwame ne aka kawo mutane. Wa aka raja Abdu bin Humaydin an Muhammad bin Sirina sa'altu Ubaidata qultu usafiru fi Ramadan qala la. Wa aka raja bin Sa'adin an Aisha radiyallahu anha qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah tasaddaqa fi fitr Ramadan ala marid ummati wa musafira. To shine ya ce daga Ibn Sirin ya tambayi Ubaidata ya ce masa zan yi tafiya a cikin watan Ramadan, sai ce aka kai tafiya. Ga shi tafiya in mutum ya ga dama dai zai ba hana tafiya aka, amma dai su saboda kada mutum ya tafiya, ma'ana saboda girman azumin kai kanka ko baka lafiya aka cika ci abinci mutane suna azumi zaka kajin ba daɗi, ko ana azumi kamar kai kaɗai aka ware, ga cewa kamar wani sabo ne kake saboda kar ka saba da azumi zaka ji ba daɗi, ko marasa lafiya ba sa jin daɗi. To saka su irin wannan kaga sai ce mashi ka zauna inda Ibn Sirin, ma'ana kai zaman ka saboda ka tafiyar ma da zaka yi ko wajen ana muguwar rana, tunda tafiya ce a lokacin ba jirgi, bari jirgi ne ga AC a ciki haku kai a ba ku shayi ku sha kuma ku ci abinci, to duk ba irin wannan ba. Idan kuma ma'ana akan dokuna ne da sauƙi za a samu, to lokacin ba mashin ba waye da sauransu, ba abun hawa kamar na zamani yanzu, mota ce ma akwai mai AC, tafiya kilomita 100 ko 200 za a iya yi ga AC ga komai. To amma sai zan su lokacin tafiya ga yashi sahara ga rana, to kada ma ya je samu matsala sai ciwo kai zaman ka, ma'ana kaga ba a bi ka bashi ba, ma'ana kawai ajamin ka a jere ciyar ba wani bashi da ake bi. Shi amma ba wai an hana tafiya ba, shi kuwa amma da ya bashi kenan. Sannan wannan Nana Aisha ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ba da wani rangwame, kuma rangwame ya zama kamar sadaka ce ga misali mara lafiya ko matafi, cewa mara lafiya a cikin ku ma'ana in ya ga rashin lafiya ba zai iya ba ya aji. Sannan kuma Allah ta'ala ce ma'ana fa man shari'a minkum shara falisun, Allah ta'ala ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'idatu min ayyamin ukar. To sadaka idan kuma misali a ce tafiya ce zaka iya aji azumin, idan kuma ka lafiya ka iya azumin, to ma'ana wannan kamar wata sadaka ce Allah ta tausayi da ya ba bayansa, aka samu na saukin da an ce dole to haka mutum zai haƙura. Wa karja Abdu bin Humaydin wa Abu Dawuda an Sinan bin Salamata bin Muhabbiqin Ali al bin Muhabbiqil Huzali an abi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana lahu hamulatun ta'awi ila shibin falyasum ramadana haisu adrakahu. To shine ya ce wani ban Allah al-Muzali shi kuma daga ababansa ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da mata mai ciki kuma ya zama mai cikin ga cikin ya kai irin kamar wata 9 ko 8 haka da cikin ya girma, domin irin daga irin 6 7 8 ko daga 8 sun faɗan shan wahala shi, ga nauyin ciki ga waye. To inda za ta iya cin abinci da ƙoshi, inda za ta iya ma'ana taimakanta abinci ta tashi, inda za ta iya tashi ta dafa abinci ta waye, tunda ba ta yi a ce ke ba ki arziki ce wata tashi taimaki ba inda ba kamar aiki ba ce. To inda za ta iya ma'ana yin abinci kuma ta ci ta ƙoshi, ko kuma ta iya in ta yi abincin ba za ta iya ci ba saboda jin ciki, ta aji azumi, lalura ce. Idan kuma a za ta iya ta ƙoshi to kawai fal ya suma Ramadan haisu adarku, ma'ana duk inda wata Ramadan ya suke kawai ta yi azumi, a halin tafiya ne ko a gidan sauransu ko da sauransu, tana garin su ne tana wa duk inda take da inda zama a zaune take ba wai tafiya take ba irin wannan, to kawai ta yi azumi. Amma kuma tafiya ne a cikin sahara kuma ya zama ga waye ga kishruwa ga waye sauran mutane ba zai iya sha irin wannan ko ta kasa, saboda ita ma rangwame aka samu. Wa karaja Abdu bin Humaydin an Ada'in qala man adaka shahr Ramadan fala ba'sa an yusafira summa yafdira.
Ada ya ce duk wanda wata Ramadan ya riske shi, to babu laifi ya tafiya sannan kuma ya ci abinci. Saboda tunda an samu na rangwame daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to duk wanda ya zai yi wannan. Amma Allah ce a ce wa anta sumu khairu lakum, yin azumi fi alheri. Wa akhraja Abdu bin Humayd an al-Hasan qala lam yaj'al Allahu Ramadan qaidan. Imam Hassan ya ce Ubangiji bai sanya wata Ramadan ya zama wani da baibayi ba, kamar wani abu wanda zai ɗaure mutum ya zama ba yadda zai yi, ba a samu da sauƙi ba. Ma'ana Allah ta'ala ya buɗa muku hanyoyin sauƙi, idan ga dama kai kaza, idan ga dama kaza, amma da amma a ce an ɗaure shi abu ɗaya ya zama kawai dole ne sai ka yi, to an samu matsala. To amma shi Allah yuridillahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. To saboda haka Allah bai sanya wannan ba. Wa akhraja Abdu bin Humayd wa akhraja bin Humayd an al-Hasan qala la ba'sa an yusafira ar-rajulu fi Ramadan wa yafdu insha. To Hassan a can ya ce Allah bai sanya abu ɗaya zama an ɗaure mata a waje ɗaya cewa dole sai abu kaza, babu wani abu da aka ɗan ma'ana buɗa mutane su samu sauƙi. To nan ma sai ƙara cewa ba laifin mutum ya tafiya a watan Ramadan kuma ya ci abinci in ya so haka, in ko bai so ba ko sai. To bari a zaman yanzu ma yadda ga abubuwa da motocin ma suna da AC da sauransu, ba wani wahala, ba kamar irin zamanin daɗin ba, lokacin Sahara ba irin wani abu. Saboda ko a garin Makka da Madina ma, ai misali idan mutum yana cikin kamar ɗakinsa akwai AC, in a cikin mota ne zaka je daga Makka zuwa Madina ma akwai AC, idan a cikin shago ne da sauransu, in a cikin masallaci ne kawai fito zaka daga nan, fito zaka daga inda kake zuwa nan shi zaka samu jin ranan, ba kamar irin da ba. Yanzu Allah ta'ala ya kawo zamani. Saboda haka in a lokacin ne tafiya daga wani zuwa wani garin waya gare ta,